Kamar ko ina a daidai lokacin shirye-shiryen gabatowar bikin sallah a nan Abuja, tarayyar Najeriya, hukumomin tsaro suna ci gaba da sanya idanu a dukkan wasu wurare matattarar jama'a kamar tashoshin mota da makamantansu. Hakan yana da nasaba a wata fuskar domin tantance waɗanda ake yada jita-jitar sun shiga birnin tarayyar da fuska irin ta ayyukan ta'addanci. Yanzu haka dai umarnin zirga-zirga tare da wata shaida ko katin ɗan ƙasa da na wurin aiki ne kaɗai zai iya fitar da mutum.
Sunana Aminu Abubakar, ni mutumin Katsina ne, mazaunin nan Niger State a Kaduna Road.
Yaya ka ji wannan magana?
Na samu labarin yanzu da haka nima ina nan tare da nawa.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha, ni dan jihar Bauchi ne amma ina bautar ƙasa a nan garin Abuja. Amma duk da jami'an tsaro suna ƙarfafa gwiwar mutane cewa ana yawo da ayyuka saboda yanayin tsaro.
Kai yanzu kana yawo da naka?
Sosai ma, ka gan shi aljihuna.
Sunana Bashir Ma'azu, ni mutumin Sokoto ne a cikin gari, kuma kullum ina tare da shi, ina yawo da shi, duk da dai ban taɓa samun wani challenge a wani wuri a ce min ina national ID card ɗinka ba, amma dai ba ran da yanzu haka ina tare da shi.
Ba tare da wani jinkiri ba, mun leƙa tashar motar Jabi inda muka zanta da wani daga cikin shugabannin wannan tasha, ko waɗanne mataki suke ɗauka a matsayinsu na wurin da ake tara matafiya?
Sunana Abubakar Ahmadu Gambo, ni ne sakataren su na ƙungiyar direbobi na nan Jabi. Na farko dai, idan ka zo a matsayinka na fasinja, za mu tambaye ka ina ka fito, ina zaka. Idan muka tabbatar da inda ka fito da inda zaka, sannan za mu tambaye ka kuma kana da wannan national ID card din, saboda mu tabbatar da cewa kai dan kasan mu ne kuma ko kai ba dan kasan mu ba ne. Idan har muka tabbatar da wannan, sannan za mu rubuta sunanka a jikin manifest mu, mu tabbatar a matsayin fasinjan mu kai you are safe.
Har ila yau sakataren ƙungiyar direbobin ya amsa tambaya ta, in kuma matafiyi ba shi da katin wata shaida, to ya za a yi?
To hanya ta biyu, gaskiya za mu shawarce shi, in dai shi dan kasa ne na gari, ya kamata ya yi biyayya kuma ya bi dokar kasarsa, saboda yana ɗaya daga cikin kishin kasa. Idan kuma shi ba ɗan kasan mu ba ne, shawaran da za mu bashi, akwai takardu na izini ya shigo kasan mu, kuma shi ba ɗan kasa ba ne, ya shigo ta hanyar da ta dace, sannan mu bar shi ya tafiya ta wannan ɓangaren mu. Idan bayi da wannan takardan kuma, gaskiya za mu karmata ma jami'an tsaro, ga wani nan ba mu yarda da shi ba.
To ko akwai mafita in direban ku ya ɗauki fasinjan da hankalinsa bai kwanta da shi ba a wajen tashar?
Idan ka fita daga waje ne, wani ne ya ɗauke ka zaka kai shi wani wuri, sai ka sanar da ofis, ni fa na samu wani zan kai shi wani wuri.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Arab Abubakar Azare daga Abuja, Najeriya.